Al'ummar garin Kairu da sauran wasu garuruwa fiye da 10 na yankin ƙaramar hukumar Bukkuyum na jihar Zamfara suna can cikin ƙaƙa-ni-kayi sakamakon hare-haren 'yan bindiga da suka addabe su. Al'amarin da ya hana manoma girbe kayan amfanin gona bayan sace mutum fiye da 50 don neman kuɗin fansa daga garuruwansu. Kuma ala tilas mafi yawan jama'ar yankin sun yi gudun hijira zuwa wasu wurare. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Matsalar hare-haren 'yan bindigan da ta addabi garuruwa fiye da 10 a yankin karamar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfarar an kwashe kimanin shekara 10 ana fama da ita, kuma wani mutumin yankin wanda baya so a ambata sunansa ya bayyana wuraren da matsalar ta zamewa karfan kafa.
Matsalar tana addaban mu ne mu especially garin Kairu da Kyaram da Takalahiya da Gauɗe da Ruwan Kura da Wawan Ice. Ɗaruruwa sun kai kamar 10 abin da ke addaban mu. Ba mu da halin mu je gona, dawa ta nina, shinkafa ta isa yanka. Jiya ma Asabar da hantsi sun ɗauki yan yara suna can hannunsu bayan sun tare mutane sun ɗauka mana mutum 36 kusan wata ɗaya yau ana magana. Mun kai kuɗi sun ce sai an kawo Honda, mun kai Honda sun ce na yara ne sai an kawo na oga.
Shin ya zuwa yanzu mutum nawa ke hannun 'yan bindigan?
A garin Kairu muna da mutum 13 da Takalafiya da Gauɗi da Wawan Icce muna da mutum 46.
Lamarin da ya haddasa wa jama'ar garuruwan asara mai ɗimbin yawa.
Hasara kan tahi miliyoyi, saboda ni kan yanka na nake magana da kai shekara fiye da 10 ko ta lalace zan yi buhu 100, amma yanzu ban iya nomawa saboda matsalar tsaro. Kaga muna noman rake wadda a shekara ba mu noma ba mu noma rake ta miliyan 20 zuwa 30. Muna noma buhun masara fiye da 10,000 babu. Dawa ita muka hi noma babu. Yanzu nan ma bana da muka samu na ganin kamar an dace abubuwan sun kai an hana mu ɗiba, yanzu haka kawai mun tarwatse, muna neman tallafin hukuma dan Allah a taimaka mana jami'an tsaro su raka mu ko ɗiba amfanin gonar mu mu samu abin da za mu ci da iyalin mu.
Matsalar tsaron ta kuma tilasta mutanen garuruwan da abin ya shafa tserewa zuwa wasu garuruwa, a cewar mutumin yankin na karamar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfarar.
Mutanenmu sun watse ana gudun hijira a garin Maga na jihar Kebbi, garin Zuru na jihar Kebbi da garin Riba da Tadurga, duk mutanenmu sun warwatse, daga nan suke zuwa su yi noma, ana ganin kamar za a samu sa'ida amma abin yanzu ya gagara.
To kun kokawa hukumomi da abin ya shafa?
Mun koka ma hukumomi mu taina mu je nan a ce za a ɗau mataki. Ranakun da ma aka kawo hari masallaci aka kashe mana mutum 18 aka ɗau wasu. Da ya da mataimakin gwamna da yake ɗan lokal government ɗin mu na ya zo ya mana alƙawarin za a kawo mana tallafi na jami'an tsaro garin, amma ba a yi ba.
Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan harkokin watsa labarai, ya ce gwamnatin jihar na sane da wannan matsala.
Ta jajanta ma mutanen waɗannan ƙauyuka ƙwarai da gaske, kuma ta mata da tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Mani Malamin Muni Masamar Mudi ya je Kairu inda aka kai wancan hari masallacin Juma'a, kuma aka alkawanta za a kai masu jami'an tsaro.
To me ake ciki game da shi wannan alkawari?
Gaskiya wannan alkawari yana nan ba canzawa yayi ba, kuma ana nan ana ƙoƙarin ɗaukar mataki. Ba wai ita ƙaramar hukumar mulkin ta Bukkuyum ba, a dukkanin ƙananan hukumomin na jihar Zamfara ana iya kai domin ganin cewa an daƙile wannan al'amari da ya daɗe yana ci ma jama'a tuwa ƙwarya na ainihin wannan matsala ta 'yan ta'addan nan.
Masu iya magana da kan ce alkawari kaya ne. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.